Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai dacin ta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da dare, ga cikakkun labaran dare, farko ga kanun su. Gwamnan jihar Kaduna ya sake buɗe kasuwar Kidandan bayan dawowar zaman lafiya a yankin. Gwamnatin tarayya ta ce, wato fadar shugaban ƙasa ta ce sama da mutane 200 aka yankewa hukuncin kisa da ɗaurin rai da rai bayan samunsu da aikata ta'addanci. Mutane 20 aka tabbatar da mutuwarsu sakamakon nutsewar wani kwale-kwale a jihar Benue. Ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso sun sanar da cewar mutanen da ke ƙasashen ƙungiyar ECOWAS na iya shiga cikin ƙasashensu ba tare da biza ba. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare na yau Lahadi 13 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya sake buɗe kasuwar Kidandan da ke ƙaramar hukumar Giwa a jihar bayan da hare-haren 'yan bindiga ya samu sauƙi. Sanata Uba Sani, wanda shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar Alhaji Sani Liman Killa ya wakilce shi, ya buɗe kasuwar tare da kira ga 'yan bindiga da su rungumi sulhu da zaman lafiya tare da ajiye makamansu. Manyan 'yan bindiga da mabiyansu ne da dama suka ajiye makamansu tare da rungumar zaman lafiya a yankin. Gwamnan ya ce jami'an tsaro sun tabbatar da cewar za su yi duk mai yiwuwa domin ganin an kare waɗanda suka tuba tare da kula da su. Shekaru kasuwar Kidandan ta shafe a rufe saboda rashin tsaro a yankin. An sake buɗe kasuwar a yau Lahadi tare da fatan hakan ya zama sabon babi na zaman lafiya. Idan za a iya tunawa, a ƙarshen watan Nuwamba da ya gabata, gwamnan jihar ya buɗe kasuwar shanu ta Birnin Gwari bayan samun zaman lafiya. Gwamnan ya sake tabbatar da cewar ƙofa a buɗe take ga masu son ajiye makamansu domin ci gaba da samun zaman lafiya a jihar. Mutane sama da 200 aka yankewa hukuncin kisa da kuma ɗaurin rai da rai bayan samun su da laifin alaƙa da ta'addanci. Ofishin mashawarcin shugaban ƙasar Najeriya kan sha'anin tsaro ne suka tabbatar da cewar akwai wasu da aka yanke musu hukuncin zaman gidan gyaran hali na tsawon shekaru 20 zuwa 70. Ofishin ya ce mutane 237 aka gurfanar a gaban kotu daban-daban kuma aka yanke musu hukunci. Mafi yawan waɗanda aka yankewa hukuncin su ne waɗanda aka samu da hannu wajen kaiwa mata da yara hari da kuma wuraren ibada. Sannan akwai waɗanda aka samu da hannu wajen yanka mutane, garkuwa da mata da yara a yankin Gina Karakai a jihar Borno. Ofishin ya buƙaci al'ummar ƙasar da su ci gaba da sa ido da kuma bayar da haɗin kai domin ganin an ci gaba da samun nasara a ɓangaren tsaro. Jam'iyyar PDP ta ƙasa ta musanta batun da ke yawo cewar tana neman haɗin kan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Jonathan domin yi mata takarar shugaban ƙasa a shekarar, wato a kakar zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Kakakin jam'iyyar na ƙasa Ibrahim Abdullahi ne ya musanta rahoton, yana mai cewar ko kaɗan babu gaskiya a cikin labarin da ake yaɗawa. Kakakin ya ce babu, wato ko kaɗan babu wani lokaci da jam'iyyar da ta PDP ta nemi da Jonathan da ya yi mata takara ko kuma ya buƙaci da ya fito ya yi takara a zaɓen shekarar 2027. Jam'iyyar PDP ta ce, wato PDP ce kawai, wato ta ce kawai mutanen na yaɗa labarin ƙanzon kurege ne kaɗai akan hakan, amma jam'iyyar bata ma san da wannan batun ba. Jam'iyyar ta ƙara da cewa Goodluck Jonathan yana da damar tsayawa takarar matuƙar yana da buƙatar hakan, duba da kasancewarsa ɗan ƙasa ne. Amma ta ce ko kaɗan tsohon shugaban bai nuna sha'awar tsayawa takara ba balle jam'iyyar ta tuntuɓe shi.
Ibrahim Abdullahi ya ce jam'iyyar PDP tana da 'yan takara da suka cancanta daga cikin gwamnoni da kuma shugabanni da dama. A cewar kakakin, jam'iyyar ba za ta dogara da wani ba, wato da wanda bai nuna sha'awar tsayawa takara a cikinta ba. Masu kallo da sauraro, labaran dare kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye, zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun duƙufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka ƙarfe 8:40 na dare agogon ɗakin labarai na Matashiya TV. Kada ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 da 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Akalla mutane 20 ake zargi wani kwale-kwale ya nutse da su a wani ruwa a jihar Benue. Mutanen da ke cikin kwale-kwalen dai ya wato 'yan kasuwa ne, sai kuma wasu yara da mata. Jirgin ya nutse da mutanen a wani ruwa da ke maƙwabtaka da ƙaramar hukumar Agatu ta jihar Nasarawa. 'Yan kasuwar na kan hanyarsu ta komawa gida bayan cin kasuwar Ocholonya ta jihar Nasarawa. Wani shaidar gani da ido ya ce jirgin ya ɗauki mutanen da kaya masu yawa, wanda hakan ya yi sa ya yi hatsarin. Ya ce lamarin ya faru a daren jiya Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. A cikin jirgin akwai mata da 'yan kasuwa, sai kuma yara wanda sun haura 20. Shugaban ƙaramar hukumar Agatu Melvin Eje ya tabbatar da faruwar haka. Ya ce zuwa yanzu an gano gawar mutane 20 kuma ana ci gaba da aikin ceto sauran. Tsohon shugaban majalisar wakilai Yakubu Dogara ya yaba da salon yadda shugaba Bola Ahmed Tinubu ke tafiyar da mulkinsa a Najeriya. A cewar Yakubu Dogara, yana goyon bayan dukkanin tsare-tsaren Tinubu da ya ƙaddamar, duba da cewar su suka fi dacewa da Najeriya. Tsohon shugaban majalisar ya bayyana haka ne a jihar Ondo, a garin wato a wajen bikin yaye ɗalibai karo na 14 na jami'ar Achievers da ke Owo a jihar. Dogara ya ƙara da cewa shugaba Bola Tinubu haziƙin mutum ne, duba da yadda yake jan ragamar ƙasar aikin tafiyar da mulkin yadda ake buƙata. Dogara ya ce rashin jarumtar wato jarumin shugaba da Najeriya ta gaza samu ne ya jefa ƙasar cikin damuwa na rashin ci gaba da kuma fannin tattalin arziki. A cewar Dogara, yana Goyon bayan dukkanin yadda Shugaba Bola Tinubu ke tafiyar da mulkin ƙasar. Daga ƙetare kuwa, gamayyar ƙasashen Mali, Nijar, Burkina Faso sun sanar da ɗage takunkumin shiga ƙasashen ga mutanen da ke ƙasashen ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS. Ƙasashen uku sun ce a yanzu mutanen da ke ƙasashen da ke ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS na iya shiga Nijar, Mali ko Burkina Faso ba tare da biza ba. Haka zalika sukan iya zama a cikin ƙasashen ko yawatawa har ma da kasuwanci duk inda suke so. Wannan dai wani mataki ne da ake gani sun ɗauka domin ƙarfafa alaƙa da ƙasashen ƙungiyar ECOWAS. Ƙasashen da ke yankin Sahel dai na ƙarƙashin mulkin soja kuma suka sanar da ɗage dokar haramta shiga ƙasashen. Wannan dai wani mataki ne da zai ƙara ƙarfafa alaƙa da danƙon zumunta da ke tsakanin wato da ke tsakani tuntuni.
Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
A yanzu haka ƙarfe 8:43, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran dare daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.